أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun nasara a rayuwa. Idan ya kasance kana yin abubuwa, kana yin addu'o'i, kana yin nakunkuna, amma baka dacewa, kuma gashi kana fama da rayuwa, yadda kake rayuwa ba haka kake so ba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirri mai albarka. Domin wannan sirrin ba shi da yawa, amma sai zafi, kuma mujarrabu ne, abun da muka jarraba. Ko ni da kaina ina yi irin wannan sirrin. Idan na ga abubuwa ya taushe, idan na yi, insha Allah sai ka ga al'amura ya warware da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, idan ya kasance wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana sharing, a yi mana liking dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai za ka samu kwakwa, kwakwa ga fotonsa kuna kallo. Wannan kwakwa za ka samu babba manya sosai wanda yake da ruwa sosai a ciki, wanda ruwan da yake ciki yana da ɗan yawa, shine za a samu. Idan aka samu guda ɗaya, ana yin wannan aiki da daddare ne. Ana yin wannan aiki da daddare, amma in dai kai kana amfani da burijin nari ne, ka yi wannan aikin a daren Lahadi, wato ranar Asabar da daddare ka yi wannan aikin. Ranar Asabar da daddare shine daren Lahadi. Kuma idan kai burijin ma'i ne, ka yi amfani da ka yi wannan aikin wato daren Litinin, wato ranar Lahadi da daddare kenan. Ranar Lahadi da daddare kenan. Kuma in dai kana amfani da burijin turabi, ka yi amfani da wannan sirrin ranar Alhamis da daddare, wato daren Juma'a kenan. Kuma idan kana amfani da burijin Hawa'i, ka yi wannan aikin ranar Talata da daddare, wato daren Laraba. Ina fata an gane. Na'am. Yadda ake yin wannan aikin, za ka samu kwakwa babba wanda yake da ruwa a ciki sosai. Da daddare sai ka ajiye, ka aza shi a kan wani abu a waje, wajen da ƙananan ruwan da yake zubawa da daddare nan ya zuba a kai, ko a kan wani katanga, ko a kan kwano, ka dai ajiye a waje. Idan ƙarfe 4:30 kafin a kira sallah asuba, ƙarfe 4:30 kafin a kira sallah asuba. Amma idan ka tashi za ka ajiye, idan ka tashi za ka je ka kwanta, shine za ka je ka ajiye wannan kwakwar a waje, ka aza a kan wani abu. Amma daga nan kar ka ƙara yi wa kowa magana, ka je ka kwanta. Kana ajiyewa kawai ka je ka kwanta. Da safe, afuwa, ƙarfe 4:30 kafin a kira sallah asuba, kana tashi, kar ka yi wa kowa magana, sai ka je ka ɗau wannan kwakwa. Sai ka samu wani roba ko kwano mai kyau, sai ka fasa, ka zuba ruwan a ciki. Idan ka zuba ruwan a ciki, sai ka tofa masa wannan ayoyin. Wato Suratul Isra'i aya ta farko, wanda Allah yake ce, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. A wajen zaka tsaya, sai ka tofa a cikin wannan ruwan kwakwan ake nufi, sai ka tofa kafa 11. Kana karanta kafa ɗaya kana tofawa ciki, kana karanta kafa ɗaya kana tofawa ciki, har sai ka tofa kafa 11. Idan ka gama tofawa, sannan sai ka je ka ɗau wannan Suratul Hashar, wato Suratul Hashar aya ta 21 da 22 da 23 da 24, daga wajen da Allah yake cewa lawan zanna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahu al-asma'u al-husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Na'am, aya ta 21, 22, 23, 24 zaka tofa kafa 11 a ciki. Idan daga wajen da muka yi karatun nan aya ta 21 zuwa 24, idan ka karanta kafa ɗaya zaka tofa a ciki, haka zaka yi har su 11. Kana gamawa, sannan sai ka ɗau wannan ruwar, sai ka je wajen da ba najasa, ka fara wanke kanka, kana zuba ruwan kaɗan-kaɗan a hannunka na dama, kana wanke kanka, kana yin addu'a game da abubuwan da kake so na rayuwa. Duk abubuwan da baka so ka roƙa, kuma sai ka faɗi duk abin da kake so game da lamarin rayuwarka. Kana yin wannan addu'a, kana wanke wannan ruwan, kana wanke kanka da wannan ruwan, kana wanke kanka da wannan ruwan, kana zuba shi a hannun dama, kana wanke kanka da wannan ruwan a hankali a hankali har sai ka gama wankewa. Idan ka gama wankewa, sai ka shafa fuskarka, shikenan. Bayan haka zaka yi wa mutane magana. Da safe wannan kwakwan da aka fasa nan sai ka yanka shi yanka nano, sai ka raba wa yara sadaka da shi. Insha Allah idan ka yi wannan aikin zaka sha mamaki abin da zai biyo baya. Duk addu'o'in da zaka je ka yi a lokaci, idan kana yi sai ka ga kana samun nasara. Duk abin da hanyoyinka da ya toshe zaka ga kana samun nasara. Idan ka yi sau ɗaya, idan ka ga baka fara ji, baka fara gani alama ba, ka ƙara yi sau biyu, amma da wuya ka yi sau uku hanyoyin arziki bai fashe maka ba. Idan ka yi sau uku sai ka sha mamaki yadda al'amarinka zai zo ya yi kyau. In dai ka sha wahala a rayuwa, ka rasa yadda zaka sa kanka, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, zaka sha mamaki da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ya Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin rayuwa dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim.